Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu nan muka samu wasu dama, ko mu ce muka samu wasu damammaki domin mu tattauna da waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka, ko mu ce babban mawaƙi da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, Hadiza Gabon, da kuma babban mawaƙi Nura M Inuwa da kuma amaryarsa wacce aka fi sani da Amina. Sai dai ba kowa ne isan sunanta ba sai wani cikakken masoyin Nura M Inuwa. Akwai maganganu wanda suke yawo tsakanin wannan babbar jaruma da kuma wannan babban mawaƙi, inda wasu da suke zargi ko suke hasashen cewa Nura M Inuwa zai iya auren wannan mawaƙiya, oh, sorry, zai iya auren wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon. Sai dai wasu da suna ta mamaki kan cewa ta hakan zai yiwu, amma idan haka yi hakan, kamar za a iya cewa an ci baya ko kuma an ci gaba. Shin a ganin ku baya aka ci ko kuwa gaba aka ci akan wannan magana? Idan aka yi waiwaye akan abubuwan da suke gudana tsakanin matan jaruman Kannywood da kuma ɓangaren mawaƙa, za ku ga cewa alaƙa ce mai ƙarfi, wacce kuma alaƙa ce wacce za a iya cewa kar ta san kar, wato kowa ya san kowa, ko kuma mu ce kowa ya riga ya san halin kowa. Idan aka yi waiwaye da yanayin ɗabi'ar da ake zargi akan mawaƙa da kuma zargin da ake yi akan jaruman Kannywood, na farko ana yi wa mawaƙa zargi kan cewa suna neman mata, an nemi musu zargin cewa manya-manyan maneman mata ne, wato sun dogara da neman mata ta ɓangarorika daban-daban. Sannan su kansu jaruman Kannywood ɗin, su ma ɓangaren mata, su ma ana zargin cewa manyan mawaƙa suna neman su ta ɓangarorika daban-daban, kuma ba wai da iya manyan mawaƙa ba, wato akwai mutanen da suke yawan neman su ta ɓangarorika daban-daban, kamar irin 'yan kasuwa ko 'yan siyasa ko kuma ma'aikatan gwamnati ko kuma dai wasu abu makamantan haka. Wasu da yawa su ne musu wannan zargin, sai dai ku sani cewa ba a zargin Nura M Inuwa ko kaɗan daga cikin mutanen da ake yi wa wannan mummunan zaton. Sannan kuma bugu da ƙari, ba a zargin Hadiza Gabon daga cikin matan da ake yi wa wannan zargin. Ana dai zargin matan Kannywood ne da kuma mawaƙa har ma jarumai da waɗannan ɗabi'ar. Sai dai akwai mawaƙa waɗanda suka fito suka tattofa albarkacin bakin su akan wannan zumunta. Sannan kuma akwai jaruman Kannywood su ma waɗanda suka fito suka tattofa albarkacin bakin su akan wannan zumunta, ɓangaren mata da ɓangaren maza. Sai dai kafin ku ci ta bakin su, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, su ma wayanda suke so su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina 'yan kasuwa wayanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube, ma'ana bidiyoyin da suke business ɗinsu, domin su dinga ɗorawa akan YouTube, domin su ma a san business ɗinsu kuma a san su akan aikin su, domin su ma su sanu a faɗin duniya? Ku sani cewa su ma za su iya ɗaukar namba mu su kira mu kai tsaye ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe musu sabon YouTube channel. Domin YouTube channel shi kaɗai ne abin da yake isar da sako a cikin ƙanƙanin lokaci. Kar kai tunani, kar ki tunanin cewa idan aka ɗora ma abu akan YouTube channel ko ka ɗora abu akan YouTube channel, iya unguwar da kake ne za su kallata, ko kuma garin da kake, ko local government ɗin da kake, ko jihar da kake, ko kuma ƙasar da kake. Ka sani cewa har garin da ba a jin yaren da kake ma za su kallata, wato duniya ce baki ɗaya, kuma ko ina ta ko ina za a iya neman ka, kuma za ka iya samun biyan buƙata a cikin ƙanƙanin lokaci. Domin duk wani mawaƙi da kuka sani sai da ya dangana kansa da harkar YouTube channel. Sannan kuma dukkan wani celebrities da kuka sani a faɗin duniya sai da ya fara ɗora ayyukansa akan YouTube channel, sannan ya sanu aka san shi a faɗin duniya a ko ina. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya nan ba. Ina 'yan kasuwa, ina wanda suke zaune a gida, ina kuma wanda suke da shaguna, ina wanda kuma suke da kamfanonuwa, ina kuma wanda suke harkar yawace yawace? Ku sani cewa wannan dama bata ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukan namban mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel ko kuma mu tallata muku hajar ku a faɗin duniya, a san ku, a dinga neman ku. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa.